Wannan asiri ne yanzu yanzu, wannan asiri ne wanda za ka mallaki manya manyan kuɗaɗe, duk da dai ba su da yawa, ba za su wuce miliyan 3 ba in sha Allahu. Amma wannan asiri ne wanda ko da dai miliyan 3 ne, tunda za ka ga akwai 'yan uwanmu, jama'armu, za ka ga mutum ya kai shekara 30 bai taɓa riƙe ma miliyan 1 tashi ta kanshi ba, abin tausayi. Wani sai ka ga ya kai shekara 40 bai taɓa riƙe ma miliyan 2 tashi ta kanshi ba. A ce yau ga miliyan 2 cikin jaka nashi ne na kanshi ya kwanta cikinsu, wani bai taɓa ba. To wannan asiri ne wanda za ka iya mallakar kuɗi har miliyan ɗai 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 miliyan 3. Kuma wannan asiri ne saboda akwai 'yan uwanmu maza da mata waɗanda za ka ga ana ta buge buge shekara da shekaru, a buga nan a faɗa nan, ana ta kasuwanci, ana ta sana'a, ana aikin ƙarfi, wasu gadi, wasu sun bar ƙasashensu sun tafi wasu ƙasashe, wasu a ƙasashensu a garinsu amma sun dawo kamar bayi. Kullum ma abin da za su ci shi suke fafutuka su samu, ba ma su aje wani abu ba. To wannan asiri ne wanda in dai ka aikata shi za ka mallaki kuɗi har miliyan 3, ko na naira, ko na sefa, ko na riyal, ko na euro, ko na cedi, ko na pounds, ko na ringgit, ko na lira, ko na dirham. Ko wanne kalar kuɗi kake da buƙata za ka aikata wannan asiri kuma za ka mallaki kuɗi har miliyan 3. Kuma wannan asiri ne wanda ko ga wanda yake so zai yi aure bai da kuɗi, wani yana so ya sayi gida, wani yana so ya sayi gona, wani yana so ya sayi mota, wani yana so ya sayi mashin, wani yana so ya buɗe jari, ya buɗe kasuwancin da zai riƙe kanshi, ya kula da iyalansa, 'yan uwansa da iyayensa, ya ci, ya sha, ya taimaki 'yan uwa da abokan arzika. To wannan asiri ne na musamman. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Togo, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri wanda za ka saukar da kuɗi a ɗakinka, a gidanka, a shagonka nan take har miliyan 3, ko na naira, ko na sefa, ko na riyal, ko na euro, ko na cedi, ko na pounds, ko na ringgit, ko na lira, ko na dirham. Kowanne kalar kuɗi, saboda 'yan uwanmu, mutanenmu, mazaje, maza da mata, ana ta faɗi tashi, ana buga buga, sana'a ana yi babu jari, wasu kuma ga jarin amma babu ciniki, wasu ga cinikin babu riba. Haka dai ake ta buga buga. Wani in ya saida kaya sai ya ƙara jari, sai ya ƙara kuɗin da zai je ya saro wasu. To kaga da haka ba za a cimma galaba ba. To wannan asiri ne wanda in ka siyo turarenka na shuhurul jinnu guda ɗaya ya wadace ka. Za ka zo ka kunna kyandir, dama yana zuwa da kyandir, sai ka kunna kyandir ɗin ka shafa wannan turaren, sai ka zauna ka rufe ɗakin ya zama yayi duhu daidai misalin 12 na dare, sai ka fara lazumin ka ajibiya maimunatu wal jinnu, ajibiya maimunatu wal jinnu, za ka yi shi ƙafa 124,000. In ka kammala wannan lazumi sai ka rumtsa idonka ka ƙirga 10, sai ka buɗe, za ka samu wannan kuɗi miliyan 3.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.